Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala man sara ala nahjihi muhtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Yan uwa masu albarka, idan ba ku manta ba, muna nan muna tattaunawa ne akan ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya yi ma al'umma a cikin abin da ya shafi addini. Allah ya mana ni'imomi kala-kala. Wayansu ni'imomin sun shafi rayuwar mu ta duniya, kai kawon mu na duniya, rayuwar mu da sauransu. Wayansu ni'imomin sun shafi wannan addinin ne. Daga cikin ni'imomin da suka shafi addini akwai wato attaqwa, jin tsoron Allah. Ita ma ni'ima ce. Lokacin da zaka wayi gari ko ka wayi gari kana tsoron Allah, kana bin Allah tabaraka ta'ala, duk abin da Allah tabaraka ta'ala baya so kana nesa da shi. Abin da Allah tabaraka ta'ala ya yi maka umarni kana bi gwargwado, kana ƙoƙari ka sanya hijabi tsakaninka da azabar Allah, ka sanya wato katangan ƙarfe tsakaninka da azabar Allah tabaraka ta'ala. Wannan shi ake ce ma attaqwa, tsoron Allah. Ita ma ni'ima ce, saboda ba kowa aka ba ba. Ni'ima ce da ta shafi rayuwarka, da ta shafi addininka, ta shafi kuma abin da ya shafi lahiranka. A Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala yana cewa man tadabbara mawarid taqwa fi kitabillahi azza wa jalla wa fi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam alima annaha sababu kulli khairin fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya lura da kalman attaqwa da yadda ta zo a Ƙur'ani da yadda ta zo a sunna, zai gane cewa ita taƙawa wato ita ce dalilin duk wani alkhairi, kowane alkhairi ne a duniya da lahira. Shi yasa ma Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya bashi mafita, kuma Allah tabaraka ta'ala zai azurta shi ta yanda ma baya tsammani, ta hanyar da baya tsammani Allah zai azurta shi. Malamai suka ce wannan ayar tana cikin ayoyi da suka tara alkhairin duniya da lahira. Ce yattaqillaha yaj'al lahu, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk mai tsoron Allah, mai taƙawa, Allah zai bashi mafita a duka al'amuran shi, in dai zai sa Allah a gaba, ya tsoraci Allah, ya nufi Allah a cikin al'amuran shi, to Allah sai ya bashi mafita duk inda ya nufa. Ko abin ana tunanin ba zai yiwu ba, in dai da tsoron Allah tare da shi, to wannan abin sai ya yiwu mishi. Kuma wato wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sai Allah tabaraka ta'ala ya ballo mishi hanyoyin arziki ta inda yake tsammani, ta inda baya tsammani. Allah tabaraka ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Ya ku masu imani, in dai kuka ji tsoron Allah, to Allah tabaraka ta'ala zai sanya muku furqan, raba gardama, wanda yake bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah ya gafarta muku zunubanku. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Duk wanda zai samu taƙawa, ya ji tsoron Allah, Allah zai gafarta mishi zunuban shi komin girman su, Allah zai gafarta mishi. Kuma zai wato yu'dhim lahu ajran, Allah tabaraka wa ta'ala zai girmama ladan shi. Saboda haka dan uwa mai albarka, idan ka kalli kalman taƙawa, tsoron Allah, zaka ga wato ita sababin alkhairi ne a duniya da lahira. Duk wani abu da ya shafi alkhairin duniya da alkhairin lahira, wato taƙawa ita ce sababin wannan abin. A nan duniya ya sa ka ko ta sa ka wato ka yi rayuwa mai daɗi, a lahira kuma Taimaka sanadin shiga aljanna. Yan uwa masu albarka, tabbas yana buƙatar mu sanya taƙawa da tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin rayuwarmu, a cikin aikace-aikacenmu. Mutane masu kallon mu, za mu dakata a nan, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake haɗa mu, za mu tashi daga inda muka tsaya. Wallahu alam. Wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.